Ɗan lokutan nan akwai ta hanya da ake amfani da ita da za a iya gano mutum ko a yi bincike ko a leƙen asiri da wayarsa ta hannu, ma'ana a yi spying. Ta yaya za ka yin spying? Akwai lokacin da za ka ɗauki wayarka, za ka ga wani sign a gaban wayarka, a saman nan akwai wata danja ko wani ɗan dot danja da yake haskowa. Na farko, kai ba kyamara ka shiga ba, ba recording kake yi ba, sannan kuma ba data ka kunna ba, ba amfani kake da wayar ba. Haka kawai sai ka ga wannan danjar ta kawo, haka kawai ba amfani kake da ita ba. To ana iya amfani da wannan danjar a iya gano mutum ko kuma a gano inda yake ko kuma a bincike ko kuma a leƙen asiri da wannan wayar da yake amfani da ita. Yayi abokina, ta yaya zaka iya magance wannan matsala idan ka ga wannan danja tana fitowa a jikin wayarka? Abu na farko da zaka fara yi shine ka ɗauki wayarka ta hannu, ka shiga dukkan wani application da ka sani na kan wayar da ka san ba kai ka ɗauko shi ba, ba kai ka downloading ɗinsa ba, ba kai ka turo shi ba, kuma yake kan wayar kuma ba shi da wani amfani. Ka ɗauke shi, ka shiga ka goge shi, ka yi deleting ɗinsa gaba ɗaya, ka uninstalling ɗinsa akan wayarka, ya zama ya bar kan wayarka. So wannan zai iya magance wannan matsala. Abu na biyu da zaka iya yi shine ka ɗauki wayarka, sai ka janyo saman labulen wayarka, ka danna ta a flight mode, ka ɗau mintuna kamar minti 2 ko zuwa 3. To wannan abun zai iya janyowa ba za a iya bincike ba ko a iya gano inda kake ko kuma a iya gano me kake. Na san sau da yawa mutane suna ganin wannan abu, suna tunanin kamar fitila ce ta flash ta yin hoto, ko kuma ana yin ta ne kawai saboda wani nishaɗi, ko kuma ana yin ta ne kawai saboda kwalliya. To ba dan haka ake yin ta ba, ana yin ta ne saboda idan ka ga wannan abun, to yana nuna ma cewa ana bincike akan wani abu da kake da wayarka. Yayi.
Nafi'u Aminu Aliyu.